Gatan Marayu TV.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So bayan haka, satin da watan da ya gabata malamai sun yi karatu a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. To kasantuwan mu ɗalibai ne, sai malam yake kusan in ce gwada mu ya gani yadda shin in ba shi karatun zai ci gaba ko koya abun yake. To shine sai ya ɗauko wannan ya aza, ya ɗauko wancan ya aza, saboda mi? Saboda a tafiyar da karatun ko da ba malam, ko da ba shi, karatu ya ci gaba. Dama manufar kenan. Ba zai yi ba a ce in ba malam karatu ya tsaya. To kuma dole sai an samu wasu hanyoyi waɗanda su ɗaliban sai an koyar da su yadda abun yake. Kada ya zo rana ɗaya a ce yau ba malam, sannan kuma ana son karatu ya tafi. Ba a koyar da kai ba, a ce ana son kuma karatu ya tafi. Kaga abin da ba zai yi ba kenan. To kamata ya yi, tunda an ɗauko wannan tsari, dama sama ko ƙasa, a social media nake nufi ko nan, duk inda wani ya ji kuskure yana emi tuntuba a gyara don a gudu tare a tsira tare. To duk da yake malamai sun yi karatu cikin wannan littafi, mun kusan an tsumbulo mu ne tsakiya. To za mu ci gaba daga babu sufuf insha Allah. To babu sufuf bayani yake akan sahu daga mamu, daga liman har zuwa mamu gaba ɗaya. Shine hadisi na 67 da takwas. Eh, haka ne, 68. Saɓanin kuma wani bugun ba za a samu hakan ba. To hadisi na farko a wannan babi shine hadisin Anas. Shine an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sawu sufufakum fa inna taswiyata as-sufuf min tamami as-salah. Manzo Allah yake cewa a hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce sawu sufufakum, wato ku daidaita sahunku, fa inna taswiyatu sufufi min tamami salah, domin daidaita sahu yana ɗaya daga cikin cikar sallah. Wannan shine bayani akan me? Akan sahu. To manzo Allah ya ce ku yi kina yami ya shar'anta wannan abu na an shar'anta shi sahu ai me a daidaita shi. To sai hadisi na gaba shine hadisi bayanin dai karatun a gurguje saboda ana son a kai kusan in ce ƙarshen littafin. Ƙarshen littafin mai bayani kitabu sala ana son a kai ƙarshen shi. Sai hadisi na gaba, hadisi tasi wa sittun, hadisi na 69, shine an-Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Daga Nu'man bin Bashir, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa la tusawwunna sufufa aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Manzon Allah yake cewa la tusawwunna sufufukum, yace wallahi ko dai ku daidaita sahunku ko ku gyara sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya saba tsakanin zukata huskokinku. Muttafaqu alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wal Muslim, a ruwayan Muslim kuma, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance yusawwi sufufana, yana daidaita sahunmu, yana daidaita sahunmu, hatta ka anna ma yusawwi bihal qidaha, yace kamar ana daidaita wato kibiya cikin abun nan takwarinta, ana daidaita. Haka manzo Allah yake daidaita sahabbai Wajen sahu. Hatta ra'a anna qad aqalna anhu, har sai da manzon Allah ya ga mun fahimci abin da ake nufi dangane da bayani akan sahu, mun fahimta, har sai da ya ga wannan alamun mun fahimta. Thumma kharaja yawman, sai ya fito wata rana, faqama, sai ya miƙe, hatta kada an yukabbira, manzon Allah ya kusa ya kabbara, ya kusa ya kabbara ta harama. Fara'a rajulan badiyan sadarahu, sai manzon Allah ya ga wani mutum ya turo ƙirjin shi. An daidaita sahu, sai ga wani mutum wanda ya turo ƙirjin shi, ya turo gaban shi. Faqala, sai ce: ibadallah, bayin Allah, ya ce, la tusawwunna sufufakum, wallahi ko dai ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko kuma Allah ya sassaɓa tsakanin wato a fuskokinku. To wannan shine bayani akan me sahu. Manzo Allah yana daidaita mutane akan sahu, su daidaita sahunsu. Sai hadisi na 70 daidai, shine an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna jaddatuhu Mulaika دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته له، فأكل منه، ثم قال: قوموا فأصلي بكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد سود من طول ما لبث، شنو فنضحته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه، فأقامني عن يمينه وأقام المرأة خلفنا. Shi hadisin Anas bin Malik, Allah ƙara masa yadda, yake cewa anna jaddatuhu, lalle kakashi Mulaika, ana ce mata Mulaika, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sana'atuhu lahu, ta kira shi ga wani abinci wanda ta yi mashi. Fa akala minhu, sai ya ci daga wannan abinci, shi manzon Allah ya ci wannan abincin. Thumma qala, sannan ya ce: faqumu fa usalli bikum, ya ce ku miƙe, fa usalli.
Usalli lakum.
To anan dai fa usalli bikum ne.
Usalli lakum ne.
Fa usalli bikum, wannan shine yake cewa ku tashi in muku sallah, in yi sallah muku, jagorance ku akan sallah. Wannan me yace anan?
Usalli lakum. Usalli lakum.
To wannan fa usalliya lakum, in muku sallah. Shi dai qala Anas, sai ana yake cewa fa qumtu ila hasirin lana, sai na tashi in ɗauko wata tabarma da muke da ita, ajis wadda min tuli ma lubitha, hakika wannan tabarma ta tsufa saboda mi dadewar da ta yi, saboda dadewar wannan tabarma sai ta mi ta tsufa har ta yi baki. Fanadahtuhu bima, yace sai na yayyafa mata ruwa, na yayyafi a kanta. Faqama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya miƙe a kanta. Wasafaftu ana wal yatimu wara'ahu, sai mun kai sahu ni da wani maraya wato bayan shi. Wal ajuzu min wara'ina, ita kuma wannan tsohuwar kakar dashi kenan Mulaika tana bayan su. Fa salla lana, sai ta yi mana, fa salla lana raka'ataini, sai ya mana sallah raka'a biyu. Thumma sarafa, sannan ya juya. Amma kuma a ruwayan Muslim shine wale Muslim, a ruwayan Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salla bihi wa bi ummihi shine na'am.
Bihi aw khalatihi.
Okay, anan dai ba khala ko.
Wa bi ummihi ni ma.
Anan kawai da yace wal Muslim anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla bihi wa bi ummihi fa aqamani an yaminihi, nan ba khala. To ko kuma dai gwaggon shi a wancan, nan kuma yace salla bihi wa bi ummihi, yayi sallah da shi da kuma mamar shi, fa aqamani, sai ya tsaida ni, an yaminihi, daga wato ta daman shi, Qamat mar'atu khalfana, ita kuma wannan mata sai ta miƙa, ta tsaya, ta miƙe bayan mu. Al-yatim yake cewa maraya nan huwa Gumairatu jaddu Hasan, ita ce Gumaira, wato jaddu Husain, kakan Husain bin Abdullahi bin Gumaira, ita ce wannan al-yatim ɗin. Sai hadisi na gaba, hadisi na 71. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu qala bitu inda khalati Maimuna. فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل، فقمت عن يساره فأخذ برأسي فأقامني عن يميني. A hadisin Abdullahi bin Anas bin Abbas yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala yake cewa bittu inda khalati Maimuna, na kwana wato ainihin inda ‘'yar uwata Maimuna. Faqama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya miƙe, yusalli, yana sallah, min al-layl, da daddare. Fa qumtu an yasarihi, sai ni tsayu a hagun shi. Fa akhadha bi ra'si, sai manzon Allah ya riƙe kaina. Fa aqamani an yaminihi, sai ya dawo da ni, ya tsaye da ni ta hannun shi na dama. To sai abu na gaba, wannan mun kai ƙarshen babin su babu sufuf, sai kuma babul imama, wanda yake bayani akan limanci. Hadisi na farko a wannan babi shine hadisin Abu Huraira. Hadisi ne na 80 na 72. An Abi Huraira radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah yake cewa, Abu Hurairah, daga hadisin Abu Hurairah, manzon Allah yake cewa qala, manzon Allah yake cewa ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allah ra'sahu ra's al-himar aw yaj'ala suratahu surata al-himar. Shine manzon Allah yake cewa ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam, shin ba zai ji tsoro ba wanda yake ɗauko kan shi kahin liman ya ɗago? Ba zai ji tsoron ba an yi hawila Allah ra'asahu ra'asal himar, Allah ya maida kan shi kai irin na jakai, kai irin na jaki, aw ya ja'ala suratahu suratal himar, ko kuma ya sanya surar shi, surar jikin shi sura ta jaki. Shin ba zai tsoraci haka ba? To sai hadisi na gaba, hadisin ba sai mun tsaya saboda yanayin lokaci, ba sai mun tsaya mun yi wani dogon bayani ba, dama faƙi da shai. Wannan shi ne, sai mu ci gaba da bayani haka. Ana Abi Huraira radiyallahu, hadisi na 73, hadisin Abu Huraira aidan kuma. Shine an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna ma ju'ila al-imamu liyutamma به فلا تختلفوا عليه، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون. حديث أبو هريرة بابا الله كتيرا إنما جعل الإمام ليتم به، don an sanya liman ne kawai don a yi koyi da shi. Fala takhtalifu alaihi, kada ku saba mashi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan ya kabbara ku yi kabbara. Wa idza raka farka'u, idan ya yi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu, idan ya faɗi sami'a Allahu liman hamidahu, faqulu rabbana wa lakal hamdu, kuma ku faɗi rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, idan yayi sujjada kuma ku yi sujjada. Wa idza salla jalisan, idan yayi salla zaune, fasallu julusan ajma'un, kuma ku yi salla zaune gaba ɗayan ku. Wannan shine bayani akan koyi da mi da liman. Hadisin manzo Allah ya nuna me shi liman koyi ake da shi, kada mutum ya zamana yana gaban liman ko kuma ina ko kuma wanda yake yana riga liman yin wani abu cikin sallah, ko kabbara ne ko me, ko ruku'i ne ko sujada. Kada mutum ya zamana yana Wuce gona da iri. Manzo Allah ya ce fala takhtalifu alaihi, kada ku saba mashi, ka bari sai liman ya yi kai. Nan gaba za mu ji hadisai masu bayani akan yadda sahabbai suka kasance bayan manzon Allah, sai ya yi kaza sannan su yi kaza, sai ya yi kaza sannan su yi kaza. Hadisi na gaba shine hadisin rabi wa sab'in, hadisi na 74. An Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi wa huwa shaki. Manzo Allah ya yi sallah a ɗakin shi, wato yana mai rashin lafiya, bai da lafiya. Fa salla jalisan, sai sallah zaune. Wa salla wara'ahu qaumun qiyaman, sai wasu mutane sun kai sallah bayan shi a tsaye. Fa ashara ilaihim, sai manzo Allah yake yi masu nuni na me anijlisu, yake ce masu su zauna. Falamman sarafa qala, lokacin da ya gama sallah ya juyo yake ce masu innama ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Fa idza raka farka'u, idan ya yi ruku'u kuma ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya ɗago daga ruku'un kuma ku ɗago. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami'a Allahu liman hamidahu, faqulu rabbana wa lakal hamdu, kuma ku faɗi rabbana wa lakal hamdu. Wa idza salla jalisan fasallu julusan ajma'u, idan yayi sallah wato zaune kuma ku yi sallah a zaune gabaki ɗayan ku. Wannan shi ne hadisan duka gaba ɗaya suna mana bayani akan koyi da liman, kada a zo a samu saɓani dangane da liman. Malamai sun yi bayani akan wannan da dama, sai dai lokaci ba zai ishe mu ba na mu tsaya har mu karanta wannan jawabi da sun kai akan bi koyi da liman akan ƙarƙashin waɗannan hadisan da saɓanin da sun kai da komi da komi. Shi ne hadisi na gaba shine hadisi na 75, hadisin Abdullahi bin Zaidi al-Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu qala حدثني البراء بن عازب وهو غير مكذوب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. حديث عبد الله بن يزيد shine yake cewa qala rasul qala haddathani Bara'u, yake cewa Bara'u ya bani labari, Bara'u bin Azib wa huwa ghairu makdhub, shi Bara'u bin Azib ko ba makaryaci ba ne. Qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza qala sami'a Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami'a Allahu liman hamidahu lam yahni ahadun minna dhahrahu hatta yaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sajida. Yake cewa idan manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamidahu, mu daga cikin mu lam yahni ahadun minna dhahrahu, ba ɗaya daga cikin mu wanda zai duko da me da kanshi da bayan shi hatta ya ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajida, har sai manzon Allah ya faɗi yana mai sujada. Suna tsaye ba mai dukar da a bayan shi, ba mai duka sai sun ga manzon Allah ya faɗi yana mai sujada. Thumma naqa sujudan ba'dahu, sannan mu ma mu faɗi muna sujada bayan manzon Allah ya yi. Kaga sabanin wancan hadisin da yake mi manzon Allah yana koyarwa, to ga shi kuma bayanin sahabbai nan yadda sun ka nuna yadda ake mi suke koyi da annabi. Sai hadisi na gaba, hadisi na 76, hadisin Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza amana al-imam fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ikati ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amma Allah yake cewa a hadisin Abu Huraira, lalle manzon Allah ya kasance yana cewa idza ammana al-imam fa aminu, idan liman ya ce amin kuma ku yi me Ku ce amin. Gaba ɗaya duk masu koyi da wannan limamin, in ya ce amin, su ma su me? Su ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minahu ta'minul mala'ikati, domin duk wanda amin ɗin shi ta yi daidai da faɗin amin ɗin mala'iku, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzo Allah yake cewa an gafarta mai duk abin da ya gabata na zunuban shi. Sai hadisin Abi Hurairah shi ma, al-hadisu sabi'u wa sab'un, hadisi na 77. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Allah yake cewa idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim da'if was-saqim wa dhal haja, wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha'a. Kuma Allah yake cewa a hadisin Abu Huraira, idza salla ahadukum lin-nasi, idan wato ainihin ɗayan ku zai ma mutane sallah, falyukhaffif, wato ya sauƙaƙa, kada ya tsanani, fa inna fihim ad-da'if, domin a cikin waɗannan mutane masu bin shi sallah akwai mai rauni, akwai waɗanda suke suna da rauni, wasaqim, da kuma waɗanda ba su da lafiya, akwai marasa lafiya daga ciki, wa haja, da kuma masu wata buƙata. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, idan ɗayan ku zai salla shi kadai, zai makan shi limanci, shi kadai zai salla ce, falyuqawwil ma sha'a, to ya tsawaita duk yadda ya so. In ga sura, in ga raka'a guda yana iya sauke Qur'ani kawai ya ci gaba, amma dai in zai jagoranci mutane to sai ya musu sauƙi, kamar yadda bayani zai zo nan yadda kusan ce sauƙi yake. Manzo Allah ya nuna ga yadda ake sauƙin, a karanta kaza da kaza da kaza da kaza don al'umma su samu me. A wani hadisi yake cewa, amma za mu ji nan gaba, yake cewa ai in aka karanta irin waɗannan surorin ƙanana ƙanana, masu wata duk buƙata ko kuma masu rauni duk za su iya sallah bayan mutum. Sai a babi mun kai ƙarshen wannan babi, sai kuma babin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sauran hadisi ko?
عن أبي مسعود الأنصاري البدري رضي الله عنه.
Ya haka ne, akwai sauran hadisi. Hadisi na 78 ko? Shine a hadisi an Abi Mas'ud radiyallahu an Abi Mas'ud al-Ansari radiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin Abi Mas'ud al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah, fa qala, sai ya ce inni la ta'akharu an salati subh min ajli fulan, lalle ni na yi jinkiri na sallar asuba saboda wani, mimma yutilu bina, saboda doguwan ayan da yake ja ko surar da yake ja, yana dogon karatu. Wani za ka gama maraji'a yake akan mutane, ko ya kwaso karatu ne ya zo ya sauke akan ku. To mimma yutilu bina, saboda tsawaita da yake mana. Fa qala, sai ya ce fa ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghadiba fi maw'izatin qattu ashaddu mimma ghadiba yawma idh. Yake cewa ban taɓa ganin manzon Allah ya yi fushi a wa'azi ba tun da nake, wanda wa'azin ya yi tsananin fushi a wannan rana. Ban taɓa ganin ya yi wa'azi da fushi ba tun da nake irin wannan rana. Faƙala, sai yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna minkum munaffirin, lalle daga cikin ku akwai masu kore mutane. Fa ayyukum amman nasu falyujiz, duk dai daga cikin ku duk wanda zai shugabanci mutane, zai masu limanci, to ya sauƙaƙa, ya masu sauƙi. Fa inna min wara'ihi al-kabir, domin a bayan shi akwai manya, akwai wanda sun tsufa ko kuma akwai mai nauyin jiki Wanda jikin nashi ya mai nauyi, wasagir, ko kuma yara ƙanana, wadal haja, ko kuma waɗanda suke ma'abota buƙata ne. Wannan shine ƙarshen a wannan babi. Wannan hadisi shine ƙarshe a wannan babi. Sai mu shiga babu sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan babi na sifatu salatin nabi, hadisi na farko daga ciki shine hadisin Abu Huraira. Shine a wannan kuma bugun da ke hannuna shine hadisi na wato 79. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara fi salati sakata munayhatan qabla an yaqra, فقلت: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Shine hadisin Abu Huraira. Manzo Allah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza kabbara fi salati sakata. Manzo Allah ya kasance ya idan ya miƙe, idan ya kabbara, idza kabbara fi salati sakata, idan ya kabbara cikin sallah sai ya shiru munaihatan, dan kaɗan, sai ya yi shiru kaɗan bayan ya yi kabbara ta harama, kafin ya karanta Fatiha sai ya yi shiru kaɗan.
Cikin na wato malam bugun nan cikin kace munai hatan, kunan ya ce hunai hatan.
Yau hunai hatan ne, hunai hatan haka ne ya ce hunai hatan. Shine sai ya tsaya ya yi shiru kaɗan, hunai hatan, kabla an ya ƙara, kahin ya yi karatu. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah. Abu Hurairah ke cewa, ya manzo Allah, bi abi anta wa ummi, na baka fansar babana da mamata. Wato fansa ba in za a zo a kashe manzo Allah, ya iya jawo mamashi da baban shi a kashe su, sai a ban manzo Allah. Shine yake cewa, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, na baka fansar babana da mamata. Ara'aita sukutaka baina takbiri wal iqra'a, shin shirin nan da kake tsakanin kabbara da kuma karatu, ma taqul, shin me kake faɗi? Qala, sai ce, aqulu, ina cewa ne, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya, ya Allah ka nisantar da ni daga wato kurakurai na, laifuka na, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nisantar da gabas da yamma, wato mahudar rana da mafaɗarta. Inda ke cewa, Allahumma naqini min khataaya, ya Allah ka wanke ni daga zunubaina, daga dukkan kurakuraina, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke farar tufa daga datti. Allahumma ghsilni, ya Allah ka wanke ni, min khataaya, dangane da wato zunubaina ko laifukana, bil ma'i, da ruwa, wa thalji, da kankara, wal baradi, da quraba. Shine ya sun ɗayan bayani a nan, shine a habbul gamama dai a nan su malamai sun yi bayani, wanda yake da sharhin sai ya ƙara duba akan a salji da barad. Sai hadisi na gaba shine hadisin Aisha, hadisi na 80. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد. Wannan hadisi aka hadisin Aisha take cewa manzo Allah ya kasance yastaftihu salatu bit takbir, yana buɗe sallah ne da kabbara, yana buɗe sallah da kabbara harama.
Wal qira'a, da karatu, shine wal qira'atu bilhamdillahi rabbil alamin, da karatu sai fara da karanta, da yayi kabbara kawai sai ya mi, sai ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana idza raka'a lam yukhsi ra'sahu wa lam yusawwibhu, shine ya kasance in ya ruku'u, wato bai donar da kanshi kuma bai dago ka, ya dago kan ya haure ko ya donar da shi ƙasa. Aisha take cewa ya kasance bai yin haka nan, walakin bai da zalika, sai dai yana daidaita kan ne, yadda bayan shi yake haka yake daidaita kan. Wa kana idza rafa ra'sahu min ar-ruku', ya kasance in ya ɗauko kan shi daga ruku'i, lam yasjud, ba zai yi sujada ba, hatta yastawi qa'iman, har sai ya daidaitu tsaye, sai ya yi tsaye daidai, ya tsaye cak. Wa kana idza rafa ra'sahu min as-sajda, ya kasance ya ɗauko kan shi daga sujada, lam yasjud, ba zai koma kenan sujada ta biyu ba, zai sujada ba, hatta yastawiya qa'idan, har sai ya daidaito, ya kafu zaune, ya tsayo tsaya zaune, ya zauna kenan. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyya, ya kasance yana karanta ko a tsakanin kowace raka'a biyu ya kasance yana karanta tahiyya, yana yin at-tahiyya kenan. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra, ya kasance yana shimfiɗa kafar shi ta hagu. Wa yansibu rijlahu al-yumna, ya kuma kafa kafar shi ta dama. Bayan ya shimfiɗa ta hagu, sai kuma ya kafa kafar shi ta dama. Wa kana yanha an uqbati shaytan, ya kasance yana hani dangane da wato abin nan tsuguno irin na shaytan. Wa yanha an yaftarisha rajulu zira'aihi, ya hana ko mutum ya shimfiɗa wato zira'in shi, damtsin shi, iftirashi sabr, kamar yadda dabbobi kai, kamar yadda zaki yake shimfiɗa a damtsan shi. Wa kana yahtimu salatu bitaslim, ya kasance yana rufe sallah, yana gama sallah, yana kai ƙarshen ta da assalamu alaikum. Wannan shi ne. Duk da yake malamai sun yi saɓani akan wannan, akan waɗannan hadisai, sai in yi jawabi akan wa'annan saboda sabanin da an ka samu, inda bayani da yake abinda dai an ka fahimta a fahimta, amma dai suna da yawa kuma.